Idan ka ɗauko kana magana akan bakinsa ne alfarma, wani baki ne wanda duk abin da bakinsa ya furta to Allah ne ya furta shi. Wanda Allah Rabbul Izzati da kansa yaban bakin shugaba alaihi salatu wassalam yake. Allah ya ce wa ma yantiqu anil hawa. Shi duk abin da ya faɗa Allah ne ya faɗa. Abin da ya faɗa Allahu ne ya faɗa. Shi yasa can ina can hadisin Abu Dawud ne, Jabir bin Abdullahi al-Ansari ya yi rashin lafiya. Shugaba sallallahu alaihi wasallama ya je ya gaishe shi. Shi Jabir yana ganin mutuwa zai yi. Sai yake tambayar shugaba game in ya mutu ya zai wajen wadda za ya raban gadansa. Sai shugaba ya ce la araka mayyitan, ai ina ganin kai ba mutuwa za ka yi ba a cikin wannan ciwon naka. Tun da ya faɗa shi kenan ba zai mutu ba. Shi in ya faɗa dole duk abin da ya ce kasance dole abin su ya kasance. Shi kenan sai gashi bai mutu ba. Kaga Amir bin al-Akawai dan uwan Salamatu bin al-Akwa, da aka zo yaƙi, ina zaton a yaƙin Ta'if ne, yana ta yin rajazi daman a hanya, yana ta yin kamar irin rajazi nasu. Sai aka ji shugaba sallallahu alaihi wasallama ya nemi masa addu'a, yana cewa rahimahullah, Allah ya ji kansa. Sahabbai suna jin shugaba ya ce Allah ya ji kansa, suka san cewa a to fa lokaci yayi mutuwa zai yi. Suka ce ya Rasulullah, yanzu ba za a dan jinkirta masa ba? A cikin yaƙin ku sai aka kashe shi, saboda shi abin da bakinsa ya furta to shi kenan sai ya afku. Abin da ya faɗa Allah ne ya faɗa. Kuma shi sa za ga sahabbai.